Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zanen ƙaddarata, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Daga haka, yayin ƙura da ƙarfi za ta miƙe aiko bayan ta yi amsa. Koma ta ta zauna ƙwalla na zubar mata kallon Umma ta sannan ta ce mata Umma bayana kamar zai balle. Umma kan kasa magana ta domin abin ya fara damunta. Don haka ta taimaka wa Anum zuwa ɗakinta. Maman Aminu kuwa bakin ciki kamar ya kashe ta domin tana ganin Anum tana shirin fin ƙarfinta. Duk da cikin bai cika watan haihuwar shi ba, amma Umma ta fahimci irin silent labor take yi. Don haka ba su ɓata lokaci ba aka wuce da ita asibitin. Suna zuwa ƙofar ram aka tura su babban asibitin. Suna zuwa aka ce musu aiki ne, don haka Umma ta kira Abubakar, shi kuma ya gaya wa 'yan uwan shi. Jinin da za a saka mata aka rasa wanda ya daidai da nata, dole aka shiga nema. Na malam kuma yana fama da rashin sinadarin glucose, don haka suka ce a'a. Na Rilwanu aka ɗiba shine ya daidai da nata. Ya yi ta fushi tare da cewa ai idan aka gama mata ta yi mishi tijara sai ta biya shi jinin shi. Cikin ikon Allah da ƙudurar shi aka cire mata katon yaron ta namiji da shi, amma sun kai shi sashen kula da jarirai. Haka yan uwanta suka rufe a kanta, babu wanda ya damu da jaririn. Umma ma mantawa ta yi da shi. Domin numfashinta yana sarƙewa, da zaran ta yi kamar za ta farka sai ya kuma sarƙewa. Hankalin yan uwanta ya mungunta shi, banda Hafsat wacce maman Aminu ta gaya mata abin da Anam ta yi mata. Ai kuwa take zuwa asibitin tana taya uwarta jin haushi. Kowa ya cire rai da farkawan, don haka suka zuba wa sarautar Allah ido. Suna jiran su ga yadda zai yi da su. Idan kaga malam sun samu sosai. Kasa zama ya kuma ya ƙi ya dawo gida, haka ya ci gaba da kallon Anum tausayin jaririn da yake can gurin kula da lafiyar shi. Rage hannunta Umma tai tana kallon yadda ta yi wani irin duk sai ta daburce. Tana tsoron kar a ce mutuwa za ta yi. Haka likitocin suka kora kowa suka tsaya a kanta har Allah ya ba su nasarar daidaita numfashinta. Sannan suka fito aka kai ta ɗakinta don malam ya ce a kai ta wani sashin inda babu hayaniyar mutane. Tura ta a miniti aka yi, yaron kuma Umma take kula da shi. Sai da aka kwana aka wuni sannan Anan ta farka, shafa cikinta ta ji shi a ɗinki, a hankali ta kuma buɗe idanuwanta. Umma da yayinta ta gani suna mata sannu. Lumshe idanuwa ta kuma yi sannan ta sake buɗe shi akan Maude da yake riƙe da jaririn. Murmushin ban mamaki ne ya ƙwace mata tana mai ƙarawa da idanuwanta akan shi. Shi ma murmushi yake idan ji yake kamar ya ce wa ɗaura masa aure. Ya je ya yi jinyarta tare da kyautar da Allah ya bata. Wani irin farin ciki yake zunzurutun ƙaunar uwar da ɗan. Ta kowa ya har kusa da ita ai ɗan sun koyar mata da yaron yana murmushi. Daga mata gira ita ma ta maida mishi tare da nuna mishi su Umma da idanuwanta. Taɓa baki sannan ya ɗaga kafaɗa alamar shi bai gansu ba. Tari ne ya zo mata, ta yi maza za ta riƙe cikinta, Umma ta riƙe hannun. Ku nemo mana likita, ai ɗankin zai warware. Zai bari haka yake ai, in ji wata nurse da ta zo yanzu. Ta ya za ki ce haka bayan kina ganin halin da take ciki, ya faɗa kamar zai mata duka. Duk ita a tunaninta matar shi ce, don haka ta ce mishi ka yi haƙuri ɗinkin matarka ba zai warware ba, wannan tarin yana cikin aikin yayi kyau ne, kuma idan ka lura taɓa cikinta aka yi fa, don haka kar ka damu zai bari, idan za ta yi tarin ta yi a hankali. Ce mishi da ta yi matar shi jin yayi kamar zai so mai zunzurutun farin ciki. Washe fararen haƙoran shi. Abban bebi kwantar da hankalinka, umman bebi za ta samu lafiya. Jiyawa ya kalla Anum. Ba ta rai ta yi tare da ɗauke kanta, Allah sarki kamar sauna haka ya shiga hankalin shi yana kallonta. Duk sai ya ba su tausayi. Haka suka shiga kulawa da ita. Ranar da ta cika kwana 3, maman Aminu ta zo ta samu Umma tana ƙoƙarin a ba bebin nono. Kin gaya wa Mudi na ga yau kwanan ku 3. Bata kula ta ba, mai da hankali ta yi wurin bawa nonon. Tana narkewa Umma. Umma na ta kira sunanta tana kallon maman Aminu. Sunan yaro na Ismail, idan malam ya zo ya mishi huɗu ba da haka. Make goshinta ta yi tana faɗin, Allah ya shirya min ke maman Aminu, ki gaya mishi babu wanda yake da lambar shi. Daga haka suka ci gaba da hidimarsu. Shigowar Maude da leda sai kayan ti duk da malam ya siyo mata, amma bai hana shi kawo babban gwangwanin madara da Ovaltine ba, shuga mai iyali sai Nutella. Ya ijiye. Abban Ismail wallahi ka bar asibitin nan kafin da miƙe na ci uban wata mace. Fita Umma ta yi tare da cewa idan kika warware ɗinkin naki sai ki nemi mai zama da ke. Tura baki tai tana hararar shi, tsaki maman Aminu tai sannan ya fita. Tasowa ya zauna a kujera tagumi ya sannan ya ce mata ranki shi daɗe.
Ki yi haƙuri, wallahi babu abin da ya haɗa ni da wata mace, a amshi tubana. Dauke kai ta yi kamar ba za ta yi magana ba. Ganin yadda take ƙoƙarin ciro nonon a bakin yaron, shi kuma yana fafutukar ganin ya riƙe nonon, ya sa shi cewa, don Allah bar shi ya sha. Babu ruwanka da ni, ina akwai abin da ya fi ruwan da ni a cikin kuma zan shanye shi tas, ya faɗa yana kashe mata ido. Rufe bakinta sai tana cewa, ka shiga uku, kai kan fita ka bani guri, zan gyara rigana. Oho da yarinya, duk ɓoye ɓoyenki wata rana muna manna da juna sai na ga kwal'uwar daka. Abban Ismail, tsoro kake bani wallahi. Dan Allah fita, Umma ta samu ta shigo min, ta faɗa tana ware idanuwanta. Ta baki sannan ya ce mata, ba mamaki ina cikin dangin dodanni shi yasa zan cinye ki. Yarinyar ni ba haka nake ba, ko mace aka ijiye min gabarta kamar sabon tuwo ɗauke kaina zan yi. Ni halittar mace baya birkita min lissafi ko lokacin da na je ya shiru yi sakamakon su ballafakan da yake sanyi. Dariya ya bata tana yi yana kallon shi, wato lokacin da ka je mi? Ito gaskiya lokacin da na je Liberia cirani. Hala ka ga mata zuƙa zuƙa, ai ba hala ba ne. Domin na taba zuwa Somalia, matan su Larabawa ne kyakkyawa irin ki. Dauke kanta tai tana murmushi jin daɗi. Shigowar na sai sa ta tsoke fuskarta. Ki je, idan ya tafi sai ki dawo, ta faɗa tare da tsare gida. Zai magana ta ɗaga mishi hannu, dole nas ɗin nan ta fita dan tana lura da anin ba mutunci ba ne da ya wadace ta. Allah da kayi magana da ka ga rigima. Daukar yaron yayi tare da sumbatar goshinsa, sannan ya kuma sumbatar kumatun shi ya ce, ɗaya naka ɗaya na ummanka. Ai na tsani sumbatar nan. Shi yasa wancan tsohon banzan ban taɓa yarda ya sumba. Wannan tsakaninku ne, babu ruwan mai shayi. Daukar ledar ruwan ta yi wanda Umma ta sha ta rage ta watsa mishi. Ije yaron ya yana cizon labban shi na ƙasa tare da saka murmushin jin daɗi, ya shafa yalwataccen sumar kanshi wanda yake kwance asalin ta buzayen ce. Maude kamar mace yake yana son gyara gashin kanshi. Wata rana za mu kasance abu ɗaya, za mu zama inuwa ɗaya, a nan ne za mu tabbatar da abu ɗaya muke so, ba komai ba ne sai kanmu. A ranar zan watsa miki ruwa cikin so da ƙauna, za ki kuma kare fuskar ki cikin farin ciki da shagala. A lokacin ne ƙaunar mu za ta tabbatar gaskiya ce. Daga kai ta yi tana hango yadda suke wasan agwagi da ruwa tare da dariya da farin ciki. Tana kare fuskarta yana watsa mata ruwan, sai lokacin take ta ɓoye fuskarta. Malama, dan Allah dawo daga duniyar mafarki, Allah ya nufe ki da shirya. Jan matashin kanta ta yi tare da buga mishi tana dariya. Wallahi ka cuce ni, duk bayanin da kai min duk na gan shi a zahiri. To ai kuwa kina da aiki domin mafarkanmu ba za su kare ba. Anan sai ranar da muka tabbata a tare, daga nan duk bayan shekara ɗaya sai shiru yayi lokaci guda ya so ya fuskar shi, bai yi niyyar tafiya ba. Haka ya sallame ta tunda a yi wa Umma sallama tare da maman Aminu yake zancen zuci. Idan na fahimta ni ne bana haihuwa, tun daga shi nan ya auri Hajji bata taba ko batar wata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wannan tunanin ya isa shagon shi cikin damuwa ya kalli Ila. Anya Ila, ba ni ne bana haihuwa ba kuwa? Kai haba, na fa ɗauka akan lokaci ne bai yi ba. Sai kaga idan ya zo kamar haɓo. Amma baka ga har yanzu Hajji babu labari ba. Shiru Ila yi sannan ya sauke kanshi kasa kafin ya ce, na fi zargin cewa lokacin ne da saura, kar ka yi wa Ubangiji batulci. Ka san dalilin da ya baka aron numfashi a karo na biyu bayan an saka duk wanda ya ganka ya harbe ka? Yana da dalilin shi na sake baka damar ka cimma wata rayuwar, shi yasa har kake raye, sai ka ce mishi alhamdulillah. Kuma sai jikin shi ya masifar sanyi domin Ila bai bar shi haka ba. Ci gaba yi da mishi nasiha ta hanyar nuna mishi yadda rayuwa ta juya mishi baya. Lokaci guda ya koma mai shayi, don haka kar ya ce zai daga hankalin shi akan haihuwa. Jikin shi ya mugun sanyi fiye da baya, don haka ya yi ta istighfari yana neman yafiyar Ubangiji. Kwanan sa Anam da aka sallame ta tare da ɗanta da lafiyar shi lau, sai da aka sallame shi sannan Alhaji Mudi ya samu labarin haihuwar ta bakin Zuzu wacce suka ɗinke kamar baya da can. Ya kwaso kayan shirman shi ya kawo, amma Anam ta ki amsa. Yaron ma sai da aka mishi addu'a sannan aka kai mishi zaure. Gashi yaron ya ɗauko kalar fatar uwar shi jajir da shi har gashin gaban goshin Anam. Haka yaron ya ɗauka, haka ya gama santin yaron sannan ya ba da aka maida mata ɗanta da ɓera 10,000. Tsigai ta fito za ta yi bala'i, maman Aminu ta tare ta da nata bala'in. Dole ta koma ta yi ta kuka. Ita kar Alhaji ya cinye mata yaro tunda duk cikinsa take samu shine sanadin su. Daukar yaron Umma ta yi ta mishi addu'a sannan ta maida mata ɗanta. Ai dan rashin yarda sai da ta saka Ruwana a gaba da tijara ya kai wa Maude dan ya duba mata shi. Kan uba ni sa'an ki ne, wato na baki jini na kuma ba zama.
Boyi boyinki ga katon dan iska babba ma kuwa da kahonka. Cikin masifa ya fara bala'i. Idan na yarda dan iska nake, yarinya dawo min da jini na, na fasa kyautar. Wallahi zaki dawo min da jini na, ai na gaya masa da zaran kika min rashin mutunci zaki biya ni jini na. Ita ma cikin jin haushi ya ki kai mata yaron ta shiga mishi ta jara da Allah matsa wani banzan jinin kamar da kyau, da na san jinin ka za a samu na rantse da na ce su barin da ciki na har yau. Dube shi zololo da shi kamar bishiyar rimi. Umma kina jin ta ko? Ai ta jima da jina ba ta da lokacin kamalan fice mana a ɗakin mu ko na maka ihun barawo. Ai ko ya buɗe murya yana masifa kamar zai daki Anum. Umma ko ta yi magana domin daga Rulwana har Anum sun gama ba ta haushi. Matukar ta yi magana to ba makawa za ta yi bin su da muciyar tuwo. Dariya suke tare da cewa yanzu anta Anum har yanzu ko ma kuna irin wannan abun. Dariya ne tare da ɗauke kaina na ce masa ai saboda na ɗauke mashi ummar shi ce yasa yake kishi da ni. So muna ƙaunar junan mu amma faɗar mu tafi wanzuwa cikin jama'a har umma ta san muna ƙaunar juna. Rulwani ya yi min halacci sosai. Rulwani ya min abubuwan da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Don haka bana jin zai iya ɗaukar faɗar mu a matsayin ƙiyayya ce da kishi, a'a ƙaunar mu ce haka. Anta Anum na an Badi'a kin koma gidan Abban Ismail? Marmashi na yi sannan na matsa yatsan hannuna kafin na ci gaba da ba su labarin. Ai kuwa haka ya fita yana haya gaga sai bayan fitar shi Umma ta shigo ita ma. Dariya suka bata tare da take da Rilwanu za ku manna wa mutane hauka. Gashi can maman Aminu tana dariya har da zama sai dariya take tana komawa. Ita ma Anum sai lokacin ta fahimci fatar nasa kai abin dariya. Satin su ɗaya aka yi suna, kasancewar sunan Bauchi da yamma ake shiga ba su yi wani gayya ba. Ranar sunan Alhaji ya kawo rago, Maude ma ya sayi nashi. Ai kuwa Anum ta ce sai dai a yanka mata ragon Maude shi take buƙata. Haka kuwa aka yi, malam ya sayar da na Alhaji aka siyo wani ragon da shi. Ita dai a nan abin hannun Alhaji ne ba za ta amsa ba.
Bayan suna, Umma ta ci gaba da kula da mai jego da ɗanta, sun yi kyau kamar ba su ba. A yanzu hidimar da Maude yake ta sa 'yan gidan suna jin idan Anum bata aure shi ba su za su mata dole ta zauna da shi saboda yadda yake hidima da su ita da ɗanta. A hankali rayuwa take tafiya cikin hukuncin Allah tare da buwayar domin shi ne buwayi gagar misali. Bayan wata 17, mafi yawancin mutane suna ɗaukar abin da suke so ko suke buƙata shi zai tabbata, shi Ubangiji ikon shi yake wanzarwa. Ita zanen kaddara a rubuce take kamar yadda zanen tafin hannu yake, babu wanda zai iya isa inda kaddarar shi bai kai shi ba. Haka zalika wani lokacin haƙuri da sadaukarwa takan cika ma mummunan ƙwarai mizanin shi. Alhaji Hamisu na Tsira mai shagon gwalagwalai. Hamisu na Tsira. Wato al'amarin Ubangiji cike yake da mabambanta kaddara, domin sai ka shirya naka tsarin Ubangiji sai ya kawo nashi tsarin. Kina da tsari, wancan yana da tsari, amma duk tsarin Ubangiji yana sama da na kowa. Kallon su ne na ga jikinsu yayi sanyi sannan na sun koyar da kaina na ci gaba da cewa al'amarin aure tamkar haɓo ne, duk yadda aka so tsayar da jinin da ya hudo daga kwakwalwarka ba zai tsayu ba. A iya yau gare ni, gobe ga wani nani, kar ka sake damar morar lokacin ka ta wuce maka. Na yi rashin abubuwan da yawa kuma na yi laifi da kaina wanda na sani har abada ba zai yafe min ba. Wanke take saboda kayan Ismail da take tarawa. Ɗazun suka gama raba hali da Rulwanu, ba komai ya janyo haka ba sai dan ta haye Ismail yaron yana ta kuka har da ajiyar zuciya shine ya kawo mata shi. Dan iskanci kin san ba za ki iya kula da shi ba har ya girma ba kika yaye shi, to wallahi ki bashi abincin shi ko me ya rigima da ke. Ina kamar akwai nono a ƙirjin ka, tunda akwai sai ka bashi ka huta da jin haushin abin da na mishi. Ta faɗa tana dariya. Maman Aminu kina jin abin da take gaya min ko? Ya faɗa kamar zai saka kuka. Ke a nan ba na son rashin hankali, ki ɗauki yaron nan ki bashi abincin shi, ta faɗa mata a hasali. Ba za ta bashi wani nono ba, kawai ya haɗa mishi kunun shi da zuba a fidar shi ta bashi ya sha. Wannan mai kama da zabiyar kwana yake yana tsotson nono. In ji Umma, garin ta miƙe kawai wata zare ta riƙe mata zoben gwal ɗinta aiko ya karye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma zobe na ya karye, ta faɗa da ƙarfi. Cire zoben ta kamar za ta fashe da kuka. To ai sai ki shirya ki kai Central yanzu, amma ta Umma ta riƙe tare da juyawa. Ina da kuɗi kawai na sayar masa na siyo wani. Dan gwara mata goshi Rulwani yayi tare da cewa ba za ki gyara ba, ai ba naka ba ne. Balle ka ce sai na gyara maka. Umma ki ce ya bata harkata. Wayar Rulwani hanjin juna kuke gani ne kai da Anum? In ji malam yana shigowa. Wallahi ko malam sai ka ce wuta da auduga, in ji Umma. Amma ai Anum bata da gaskiya, in ji maman Aminu. Anum bata kuma bin ta kansa ba, ta shiga wanka. Wanke kayan da sauri ta ɗauraye sannan ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. Tana fitowa ta shafa mai mai gurguwa sannan ta shirya cikin riga da zani na atamfar bakar mace.
Ta yi kyau sosai, musamman da ta ɗaura farin hijabi da niqab a kai, sannan ta ɗauki Ismail ta rungume shi za su fita. Umma na, maman Aminu, malam ɗina. Bari na shiga Central Market, yanzu zan dawo, ta ce musu. To, Ubangiji ya dawo da ke lafiya ya kuma tsara hanya. Juyawa ta yi tana murmushi, sannan ta fita daga gidan. Tana fita ta tsaya a gaban shagon Maude wanda yake ta lissafin shi. Ta kuttu tiya da sauri ya ɗago kan shi yana dariya, sannan ya ce mishi, haba, da gaske? Aiko yaron ya kuma lailayo mishi wata gwarancin ya maka wa Maude, shi kuma da ta ya bera barna ya ce, dan Allah umman, kana ji labarin mungun aikin da ta yi maka? Ke shige zaure ki gaya min waye ya baki shawaran yaya min yaro daga jin daɗin ya da yake. Dariya ta yi sannan ta ijiye mishi yaron, ta ce mishi, zan je Central Market na dawo, idan na dawo sai na baka amsa daidai da tambayar ka. Lallai kin ci amanar yarda da sai kin dawo, amma ki tafi da yaron kar wani ya ganki ya ɗauka budurwa ce, ya faɗa alamar babu wasa a maganar shi. Kuma ta fahimci abin da yake nufi, don haka ta amsa. Fitowa yayi tare da tsayawa a gabanta. Kar ki damu, idan aka ganki babu wanda zai ɗauka budurwa ce, ina ƙaunar ki ne shi yasa bana iya sarrafa kishi na. Gida mishi kai ta yi sannan ta ce mishi, to bari na je na dawo. Shi ya tsare mata keke napep suka shiga, ya kuma biya kuɗin kai su. Jikin shi yayi sanyi, musamman yadda yake ganin wannan karin ya samu Anum insha Allah, ya sa shi kuma samun ƙwarin gwiwa na gurin aikin shi. Mutane na mishi tsiya, murmushi yayi sannan ya ce musu, Anum ta sauya fa, ba wacce kuka sani ba ce. Lokacin da ta isa kasuwar, shagon mijin Anti Binta ta fara zuwa ta ijiye yaron, kasancewar akwai yaran Anti Binta, Babaji da kuma Baba ba, sai Mudassir da Muhammad takwaran Malam Shukuran ita ce babbar su, sai yar autar su mai suna Farha. Yana ganin su ya kama daga musu hannu. Aikuwa ta zauna tana cewa, ango na, ya na ga sai hada kumatu kake yi? Gaskiya Anti Binta ta iya riko. Dariya ya saka mata suka gaisa, sannan ya ce mata, karki damu, sai a yi masaya dan na ga zaki fi dacewa da ni. Tab dijan ya sun bana wannan wasan da kai, tun tana yarinya yake cewa a sauya ta da Anti Binta. Dariya yayi ta yi mata sannan ya tambaye ta me ya kawo ta kasuwa. A nan ta ciro zoben gold ɗinta ta nuna mishi. Kallon Babaji yayi sannan ya ce mishi, zo ka kai ta shagon Hamisu na Tsira. To abba, babu masu ya shiga gaba za ta bi ta. Ismail ya dole ta bar shi a shagon ta bayan Babaji. Ba su yi wani tafiya mai nisa ba suka isa shagon nan. Babaji ya nuna mata shagon wanda yake dankare da gwalagwalai, ga CCTV yana juya ko ina. Abin da ya kawo ta yana can kuryar shagon yana bin duk wani shiga da fitar mutane ta TV. Daga nakab ɗin ta yi tare da cewa, barka dai, na kawo zobe na ne, ina son na ji nawa gyaran shi, idan ba zai gyaru ba nawa za a sake min wani. Yadda take maganar da yadda idanuwanta suke kifta ya sanya mishi wani irin yanayi wanda rabon shi da ya ji tun shekarun baya. Haɗuwar shi da matar shi uwar yaran shi. Ƙura mata ido yayi, ta tafi da zuciyar shi. Don haka da kanshi ya taso ya tsaya suka fara ciniki. Ƙarshe ya duba zoben ya ce mata, ranki shi daɗe, me zai hana a baki wani irin shi, amma wannan ai ya karye, da wuya ta gyaru, kuma ai ba girman ki ba ne amsar joni joni. San bata kawo akan da wata manufa yake maganar ba, don haka ta yi murmushi ta ce mishi, babu damuwa, mu ga wasu. Haka ya ciro mata wasu masu kyau, ta zaɓi wani mai kyau sannan ta ce mishi, nawa za ku sayi wannan ɗin? Murmushi ya yi sannan ya zuba mata ido kafin ya ce, kamar yadda mai shi take da tsada. Ware idanu ta yi akan shi sannan ta ce mishi, to don Allah ka yi magana, ina sauri ne, na bar yaro na a shagon Alhaji Ahmad Baba ba. Aiki yar uwar matar shi ce ko? Sai yanzu na ga kamar ku da maman su Baba ba. To ba damuwa, don haka zan saya. Nan suka tsayar da cinikin, ita ma ta biya wanda ta ɗauka. Baki ce min komai ba. Ito ni matar aure ce, ta bashi amsa za ta juya. San maganar ki ba haka ba ne, baki yi kama da matar aure ba. Zan yarda idan kika ce min ke bazawara ce, amma hankali na ba zai ɗauka ba da ki ce min ke matar aure ce. Shiru ta yi sannan juya ta fita abinta don ta san zai iya biyo ta. Tana isa shagon ta samu sun saya wa Ismail doya da kwai an saka mishi a gaba da naman kaza. Ni tafiya zan dan ba zan jira ka ba. To guguwa ko na ce ruwa ba ki naɗe mishi a cikin leda sai ku tafi. Yadda take sauri sauri ya sa shi cewa Khadija. A firgice ta juya tana kallon shi, wani abu ne ya yallaɓai, gudu na take. Ashe sunanta Khadija. Ta ki ta gaya min sunanta. Anin baki gaya mishi sunanki ba, in ji mijin Anti Binta. Sai an ji marku ta ɗauki ɗanta suka bar kasuwar, kirjinta yana bugawa da sauri da sauri. Alhaji, kanwar matar ka ce? I, autar su Binta ce. Dan Allah ka yi min jagora mana zuwa ga surukinka, in ji Alhaji Hamisu na Tsira. Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, kai wanda aka haɗa ta da shi mijinta na farko, kuma yanzu ina ganin za ta koma gurin shi ne, ya faɗa. Amma an yanke rana ne? Ya tambaya. A'a, ba a yanke ba, amma kuma dan Allah ka taimaka min mu jarraba, sai an gwada akan san na kware. Haka yi ta roƙon mijin Anti Binta har ya shawo kan shi suka ijiye maganar, tun da gobe Juma'a sai su je su gwada sa'ar su. Alhamdulillah, ta furta lokacin da ta iso gida. Murmushi suka sake wa juna sannan ta tsaya a windon shagon ta nuna mishi zoben. Nan suka taɓa hira sannan ta shige cikin gidan.
Hafsa ta samu gaisawa suka yi sama-sama har za ta wuce ta ce mata, har yanzu baki samu abun wuya na ba ne? Ko mutuwa ne ina da wanda zai ci min gado. Gaskiya a nemo min abuna ko na kai karanki gurin malam. Kar ki min rashin kunya akan wasu kayan banzan kicin. Kuma ba zan biya ba, ta faɗa a gadarance. Wallahi zaki biya tunda babu guminki a cikin shi, sai kin biya ni kayana. Ba zan biya ba, karuwar banza, karuwar wofi wacce ta yi cikin shege, ta faɗa tare da dariya tana kallon Anum wacce jikinta ya mungun sanyi. Kowa a gidan sai da ya bakin ciki da abin da ta faɗa. Na ji ni karuwa ce, amma a biya karuwa kayanta, idan ba haka ba wallahi na rantse da wanda rayuwata da mutuwata take hannun shi sai na nuna miki karuwanci a garin nan. Ba ni kika kira karuwa ba, za ki ga. Ya isa, ba ni abin wuyarta dan shine a jikinki. Shiru tai tana kallon Anum, sannan ta miƙe ta cire komai sannan ta miƙa mata. Insha Allah yadda kika amshe shi nan kin amshi bakin ciki har ƙarshen rayuwarki, mu zuba ni da ke. Shigewa ɗaki Anum tai, Umma ta juya ga Hafsa. Kika ce za ta ga bakin ciki har ƙarshen rayuwarta. To shikenan. Ke ki zauna ki ga farin cikin da zai hana ki fahimtar bakin ciki. Hafsat, ba dai Anum ta tsone miki idanu ba ne? Hafsat, ba dai Anum ta tare miki soyayyar da kika rasa ba ne? Hafsa, Allah ya baki sa'a, ni kuma zan tsaya tsayin daka na ci gaba da nema mata kariyar Ubangiji. Allah ya baki sa'a. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba za mu tashi inda.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.